To kaji. A nan kuma wata babbar sanarwa ce da shi kansa gwamnan jihar Kaduna, wato dai shi kansa gwamna Uba Sani, ya fitar a dangane da fita haƙƙin Allah a dangane da ta'addanci, wanda ya yi gaggawar karɓar sulhu tsakaninsa da 'yan ta'addan da suka addabi yankin Birnin Gwari, wanda suka addabi yankin Birnin Gwarin da kai kashe da kuma kwasan mutane da kuma fyaɗe wa matan mutane tare da a kwashe dukiyar al'umma da take a wajejen da kuma amfanin gona irin na mutane. Babu shakka ya tabbatar da cewa wannan sulhu da yake nema a tsakaninsa da 'yan ta'addan ba komai ne ya ja ba, ba kuma rauni ba ne, ba gazawa ba ce, in banda matuƙar tsoron Allah da tunanin cewa idan ya je lahira Ubangiji Subhanahu wata'ala zai mai tambaya a dangane da haƙƙin al'ummarsa da suke a cikin kan wuyansa, waɗanda a wuyansa suka rataya. Menene abin da zai ce da Allah Subhanahu wata'ala da na gobe kiyama? Ko mutum ɗaya aka kashe, to fa lalle babu shakka a ƙarƙashin mulkinsa sai Allah Subhanahu wata'ala ya tambaye shi. Wannan shine dalilin da ya jawo ra'ayinsa ganin cewa ya yi sulhu da 'yan ta'addan, ba wai wani abu ba. In mutane sun fassara shi a matsayin matsoraci, babu komai, baki ne yake faɗan tsoro, amma kuma ba wai yana faruwa ba ne a cewa wai a zuciyarka ma haka yake. Kan haka shi kansa gwamna Uba Sani ya kafu mai tabbatar da cewa yana kan wannan ƙuduri nasa babu canji daram dam dam, duba da yanayin yadda yake tabbatar da cewa su kansu 'yan ta'addan da suke ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya suna yin ta'addanci ne wajen ganin cewa gindinsa a ɗaure yake, kuma sun shirya wa ta'addancin. Don haka batun ya ce shi kaɗai zai yaƙe su abu ne mafi wahala a wajensa. Ya ce sauran gwamnonin kuwa da suka ga ba za su yi sulhu da su ba, wannan ruwansu, amma shi ya riga ya sulhu da su, kuma sulhun ya zama amfani, domin kuwa gashi nan an zo an daidaita. Har gobe 'yan ta'addan su kansu suna nuni da cewa gwamna Uba Sani ya zama ɗaya tilo wanda yake buƙatar sulhu tsakaninsu, wanda suke kira ga gwamnati ita ma ta zama irin gwamna Uba Sani, wanda gwamnan Zamfara ya zama irin gwamna Uba Sani, sannan kuma gwamnan jihar Sokoto ya zama irin gwamna Uba Sani, gwamnan jihar Katsina ya zama irin gwamna Uba Sani, karan kat shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya zama irin gwamna Uba Sani, in dai ana so a kawo ƙarshen ta'addanci, wanda 'yan ta'addan tuni sun daɗe suna bayyana cewa su sulhu suke nema ba wani abu ba. Idan mun tuna manta ba, a kwanakin baya mun kawo muku shirar da aka yi da wani matashi wanda ya samu kuɓuta daga hannun 'yan ta'addan, wanda ya bayyana cewa 'yan ta'addan idan suka tashi tattaunawa suna tattaunawa ne akan ganin cewa hakikanin gaskiya su fa suna yin ta'addancin nan ne saboda gwamnati ta ki neman sulhu da su. Wannan sulhu da gwamnati ba ta nema a tattare da su shine abin da yasa suke ta'addancin, ba tare da ganin cewa lalle babu shakka za su yi nadama ba ko kuma za su koka a dangane da abubuwan da suke yi. Suna ganin cewa idan dai har gwamnati za ta zo ta saurare su a zo a yi sulhu, hakan zai zama abin da ya fi alkhairi akan gwamnatin da kuma al'ummar da suke yaƙa kuma suke zuwa suna ɗaukewa. To sai dai kuma idan faɗan ita su kansu 'yan ta'adda da gwamnati ne, me yasa ba za su zama a waɗanda suke yaƙar iya gwamnati ba? Kamar yadda idan mun leƙa ƙasar Nijar mun hango su Idris Madaki wanda suke faɗa da gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin, su me yasa ba za su yi faɗa da mulkin Bola Ahmed Tinubu ba, suke karewa akan talakawan da basu ji ba basu gani ba? Wannan al'umma ne suke faɗe, suke cewa ya kamata a ce su kansu 'yan fulanin dajin sun gane cewa Allah guda ɗaya ne a yanzu haka, kuma babu wani abu da ake buƙata in banda sulhu da zaman lafiyan su ma da su. Sai dai fa su sani duk irin kashe-kashen da suka yi, kar su yi tunanin cewa wai wannan abin da suka yi sun ci bilis. Allah Subhanahu wata'ala zai tambaye su ranar gobe kiyama, saboda haƙƙin mutum ɗaya ne ba haƙƙin mutum a haƙƙin mutane da yawa ne ba haƙƙin mutum ɗaya ba. Akan hakan in san da cewa idan wani ya yafe masu, wani ba zai yafe masu ba. Muddin ma yanzu a ce Bello Turji idan ya ce ya fito ya tuba, ko kuma wani ɗan ta'adda wanda ya suna kuma aka kalli fuskarsa a duniya ya amfani da bayyana fuskarsa kamar yadda Bello Turji yake bayyana fuskarsa, idan aka ce ya fito ya ce ya tuba, to ya za ta kasance? Lallai babu shakka idan ya fito gari yana yawo, shi ma ya san komai zai iya faruwa da shi. Lallai babu wanda zai ƙyale shi. Idan dai wani ya ƙyale shi, wani ba zai ƙyale shi ba, saboda zuciya ba ta da ƙashi. Akwai wanda aka raunata wa tattalin arzikinsa, akwai wanda aka kashe mai mahaifiya, akwai wanda aka kashe mai mahaifi, akwai wanda aka yi wa 'yarsa fyaɗe, akwai wanda aka yi wa matarsa fyaɗe, akwai wanda aka yi wa uwarsa ma Mahaifiyarsa fyaɗe, akwai wanda ma har kakarsa kila an wa fyaɗe a cikin waɗannan kame-kame da ake yi. To akan menene zai sa ya ga Bello Turji yau gashi gashi ya ce kuma wai ba zai ɗau mataki akan Bello Turji ba saboda Bello Turji ya tuba ya bi wannan ɗabi'ar? Ba zai yiwu ba. Taban da yake zuciyarsa ba zai taɓa warkewa ba har sai ya ga ya ɗau fansar abin da aka yi masa. Akwai al'umma da dama waɗanda suke da fishin Bello Turji. Ko da an ce za a yi sulhu da Bello Turji a yanzu, wasu al'ummar ba fa za su taɓa yafewa Bello Turji ba. Lallai babu shakka akan haka ake kuma akan haka aka kafu. Sai dai kuma al'umma da dama suna ganin sulhun alkhairi ne, saboda idan an yi sulhun shine zai kawo ƙarshen waɗansu waɗanda za a kama a nan gaba. Tunda Bello Turji ba cewa ya gama kaman da yake a cikin ƙasar ta Najeriya ba. Bello Turji bai ce ya kawo ƙarshen zaluncin da yake a ƙasar Najeriya ba. Bello Turji bai ce ga ranar da zai kawo ƙarshen zaluncin da yake a ƙasar Najeriya ba. Sojojin Najeriya kuwa ba su fitar da sanarwar cewa ga ranar da za su kama Bello Turji ba. Sojojin Najeriya ba su san yaushe ne za su kama Bello Turji ba. Sojojin Najeriya ba san ina ne za su kama Bello Turji ba. Saboda ko yau idan mun yi amfani da wata dama da aka tambayi shi kansa a shugaban masu yada labarai na ɓangaren abin da ya shafi harkokin tsaro na ƙasa, ya bayyana cewa su kansu ba su san ina ne Bello Turji takamaimai yake ba, saboda shi mugu wai macijin sari kaikai ne, idan ya sara yana zuwa ya naɗe kansa. To akan haka shi kansa daraktan yada labarai na ɓangaren abin da ya shafi tsaro ya faɗa a yau da yake tattaunawa da manema labaranmu, ya tabbatar da hakan. Wannan yake baka tabbacin cewa su kansu a yanzu haka ba san ina ne inda za su je su kamo Bello Turji ba, ba san a ina ne Bello Turji yake ba, ba kuma san ina ne za su kama shi ba. Sai dai fa ya ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A juri zuwa rafi, to fa lalle babu shakka wata rana tulu zai raga-raga. Abinda shi kansa daraktan tsaron na Najeriya ya ce kenan, inda ya tabbatar da cewa a kwana a tashi wata rana sai an kawo ƙarshen Bello Turji da dukkanin makarrabansa da dukkanin waɗanda suke goya Bello Turji kacallan baya. Wanda ya tabbatar da cewa Bello Turji Kacalla ya daɗe yana harkar ta'addanci, da kuma ya daɗe yana harkar ta'addanci. Yau gashi tun ba a iya gano ina ne Bello Turji yake, yau har an ƙona mai mazauninsa, yau har an kashe mai kwamandojinsa, yau har ana tunanin an ɗan ji mai rauni, yau har an kwazara Bello Turji. Yau Bello Turji ya yi shiru bai saki bidiyo ba. Yadda Bello Turji yake da baki, yadda Bello Turji ya zama ɗan social media, yadda Bello Turji ya zama marainin wayan gwamnati, yadda Bello Turji ya raina sojoji, yadda Bello Turji yake kiran sojoji da 'yan daudu. To yau ina ne zai je ya kira wa'annan sojoji da 'yan daudu, tunda sojoji sun sa shi gudu, sun sa shi kururuwa, sun sa shi ololo, sun sa shi kiraye-kirayen waɗansu 'yan uwansa waɗanda suke 'yan ta'adda kuma suka ƙi kawo mai ɗauki. Lalle ya ce a kwana a tashi wata rana in dai ana muzuru ana shaho, to wata ran za a jami. Lalle babu shakka in dai an juri zuwa rafin kamar yadda ya ce so, to fa tulu sunansa sori. Dan haka yana ganin cewa wata rana dole za a kawo ƙarshen ɗan ta'addan nan Bello Turji, a kwana a tashi, kuma babu yadda Bello Turjin ya iya, tunda dai an ce kullum nafsin za a yi katil mauti, dukkanin wani mai rai matacce ne, amma yana hango ƙaddararsa a hannun jaruman sojojin Najeriya, cewar daraktan, wanda kuma ya tabbata da cewar lalle babu shakka shi kansa Bello Turji a yanzu haka ya fara gane Allah ɗaya ne, saboda wannan hari da aka kai wa Bello Turji fa ba ƙarya ba ne. Mun kwa gidajen rediyo, gidajen jaridu, shugabannin sojoji, shi kansa shugaban sojan Najeriya wato dai Christopher Musa ya bayyana, ya sake bayyana irin nasarar da aka yi wajen kwamishe waɗansu daga cikin yaran Bello Turji wanda aka kashe su. Yanzu ma ba a tunanin cewa wai a kama mutum da ransa. In ka ji kamu da rai to ɗan sanda ne, in ka ji ko kisa nan take to fa shi kansa soja ne. Yanzu haka wa'annan 'yan ta'adda ba a tunanin cewa a ɗaga musu kafa ko kuma a yi musu wani uzuri a dangane da kama su ko kuma za su daina abin da suke yi. Ba a yin haka. Duk wanda aka san cewa an kama kawai kashewa ake ko kuma a harbe ko da ba a kama ba. Akan hakan su kansu sojojin Najeriya suke. Sai dai mu ta fatan Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo ƙarshen ta'addancin ta hanyar sulhu ko kuma ta hanyar kashe 'yan ta'addan. Da dai cewa an kashe su an rage al'umma, to amma kuma an rage mugun iri. To masu sauraron mu ne da kullum, shin menene abin da yake bakin ku? Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking akan ra'ayoyinku na yau da kullum. Muna jin ra'ayoyin naku. Kannywood TV taku ce.